الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
سلامك الله. Ai ka daɗe a zaune ashe. Ka daɗe kana zaune, malam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan 10, 2024. Namu nawa yau? Muna cikin wannan ƙasa ta Ghana, a wannan hedikwata ta Accra, a wannan fili na Rawlings Park, domin halartar wa'azi da faɗakarwa da tunasarwa da jan hankali da kuma karantarwa. Muna fata duka Allah ya sa albarka a ciki. Kuma gagarumin masallaci da ɗan uwa ɗan agaji mai jar hula da Ibrahim ya gina domin taimaka addinin Musulunci, Allah ya karɓi wannan aiki nasa. Da kuma aure da za a ɗaura na 'ya'yanmu guda uku ne ko huɗu, to muna fata wannan aure Allah ya sa albarka a ciki. Da kuma ta'aziyya ga malaminmu Malam Sunusi, wanda matarsa Malama Hassana ta rasu a baya kaɗan. Lokacin ni ban samu labari ba, an ce an yi ta buga wayata ba a same ni ba. To muna fata Allah ji kan wannan mata da irin zama da suka yi da wannan dattijo da soyayya tsakanin tsoho da wanda ne mun yi tafiya da shi, na ga yadda ake buga soyayya. Ya riƙe mata jaka, wata ran ta riƙe masa, wata ran ya manta karɓi fasfot ɗinta ya ba shi nata, sai ce nakan ne nata, nata ne naka, a kara makalla. Saboda yawan samun wannan da ake hana sa masa Malam Hassan ko Mijin Malama Hassana. To muna fata Allah ji kanta. Duk ma musulmi da suka rasu, Allah ya musu rahama, ya yafe musu. Mu kuwa masu rai, Allah ya samu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tauhidi. Ba dogon bayani zan yi ba, ina da wani mashru mai suna kusanto da gajerun surori zuwa ga musulmi. Wannan mashru saboda wannan Alƙur'anin shine rayuwarmu, shine darajarmu, shine mutuncinmu, shine ƙimanmu, shine albarkanmu, shine ɗaukakarmu, shine wadatanmu, shine maganinmu, shine tsiranmu. Wannan Ƙur'ani maganar Allah ne, kuma da ya tashi a cikin maganar Allah ma Ƙur'ani ne a gaba. Kuma da ya tashi zai saukar da Ƙur'ani, da yake Ƙur'ani shine babba a cikin littafan da Allah ya saukar, sai ya ɗauko babba daga cikin mala'iku. Waye babba daga cikin mala'iku? Mala'ika Jibrilu. Shi kuma aka ce kawo babba daga cikin halitta baki ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya saukar da shi a babban gari, Maka da Madina. Kuma ya saukar da shi a cikin babban wata, wata Ramadana. Kuma ya saukar da shi a babban dare, daren Lailatul Qadari. Kuma ya saukar da shi a cikin babban al'umma, ita ce al'umman manzon Allah. Kuma ya saukar da shi a cikin babban yare, shine yaren Larabci. Kuma wanda ya iya Qur'ani ya koya shine babba mafi daraja a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A filin alkiyama ma kujeran masana Qur'ani tana cikin mala'iku. Almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara allazi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'atu fihi min ta'ata'a yuta'ati'u ta'ata'atan wa ti'ta'an lahu ajran. In an shiga aljanna ma za a ce yuqalu li sahibul Qur'an iqra wa rattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha. Aljanna ma sai an yi karatun Qur'ani. Kai wanda ma ɗansa iya Qur'ani sai an sa masa tajul waqar, sai an sa masa kambun nutsuwa, baban hafizi da babar hafizi. Duk majalisin da ake karatun Qur'ani ba majalisin da ya kai shi daraja a gurin Allah. So da ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu wa man bata'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Babu wata majalisa da take da daraja ake samun manyan darajoji guda huɗu sai inda ake karatun Ƙur'ani. Nutsuwa za ta sauka, albarka za ta sauka, rahama za ta sauka, sannan ko mala'iku za su kewaye gurin, kuma Allah zai ambaci wanda ya halarci gurin. Daka saboda wannan ne naga cewa mu kusantar da gajerun surori wanda ake karantawa yau da gobe zuwa ga fahimtarmu domin mu ƙara tadabburi, liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Don ai tadabburi, ai tafakkuri, ai tazakkuri, a ƙara fahimta Alƙur'ani mai girma, a ƙara riƙe shi, a maƙalƙale shi. Na hazal Qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amama qadahu ila aljanna, man ja'alahu wara'a saqahu ila an-nar. Wannan Qur'ani shafi'un mushaffa'un, mai ceto ne abin bawa ceto, wa mahilun musaddaq, kuma lauya ne da ake gasgata shi a gaban Allah. Man ja'alahu amamahu, Bil qira'ati wat tadhakkur wat tadabbur wal amal qadahu ila al janna. Wa man ja'alahu wara'ahu bighairi qira'a wala tadabbur wala tafakkur wala amal saqahu qadahu wa saqahu ila an-nar. Allah ya tsare mu. Wannan sura ita ce sura ta 111 a jerin surorin Alƙur'ani daga sama, kuma ita ce ta huɗu daga ƙasa. Wannan sura za mu fitar da fa'idodi a cikinta guda 20. Alarama zai karanta mana ita. Tabbat yada abi lahabin wa tabba.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Wannan sura tana da mahimmanci kowane musulmi ya fahimci wannan sura, ya gane wannan sura, ya kuma fassan ma'anar wannan sura, kuma ya san alaƙarsa da ita. Ba kasafai akan yi bayani da wannan sura ba, ba kasafai akan yi tafsirinta ba, ba kasafai akan fito da ma'anoninta ba, tare da cewa sura ce mai mahimmanci da take nuna makomar mutum a duniya da lahira. Wannan sura, fa'ida ta farko shine ita wannan sura ita ce sura ta 111 daga sama, ita ce ta huɗu daga ƙasa. Fa'ida ta biyu, wannan sura ita ce ta shida a tartibin sauka Alƙur'ani. An ce sai da Fatiha ta sauka, Kausaru ta sauka, Ikira ta sauka, Muddassir ta sauka, Muzammil ta sauka, ita ce kuma ta zama ta shida. Sannan fa'ida ta huɗu, wannan sura ta sauka a shekara ta huɗu bayan hijira. Fa'ida ta biyar, wannan sura tana da ayoyi guda biyar ne kacal. Fa'ida ta bakwai, wannan sura tana da kalmomi guda 20. Fa'ida ta takwas, wannan sura tana da huruffa 77. Fa'ida ta tara, wannan sura tana da sunaye shahararru guda huɗu. Ana kiranta Suratul Masad, saboda a cikinta can ƙarshe Allah ce fi jidiha hablum min masad. Sannan na biyu ana kiranta Suratu Tabbat, saboda an ce tabbat yada. Na uku ana kiranta Suratul Lahab, saboda Allah ta'ala ce Abi Lahab, zati Lahab. Sannan ana kiranta da Suratu Abi Lahab, so da an ambaci Abi Lahab, Suratu Abi Lahab. Sannan ana kiranta Suratul Hatab. Amma waɗannan sunaye duk ragowan sunaye ne na ijtihadi. Sunanta na at-tawfiqi ko at-tawqifi shine Suratul Masad. Wannan sura ta sauka ne akan ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Lahabin. Annabi alaihi salatu wassalam yana da ‘yan uwan mahaifi maza guda 11. Yana da ‘yan uwan mahaifinsa mata Guda biyar. Amma mafi yawansu sun rasu kafin zuwan addinin Musulunci. Wanda suka riski Musulunci guda huɗu ne maza, sai kuma biyu suka musulunta, biyu suka ƙi musulunta. Biyun da suka musulunta, ɗaya ya fi ɗaya ƙarfin musulunci. Biyun da ba su musulunta ba, ɗaya ya fi sassauci, ɗaya kuma ya fi nuna adawa. Da Allah ta'ala ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya yi wa'azi, ya ga duniya wannan saƙon, kuma ya ce wa anzir
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Allah ya ce ka fara da gida. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama wa'azin farko, mumbarin farko da aka fara dasawa a musulunci shine dutsen Safa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya hau kan dutsen Safa, ya kira dangi da ‘yan uwa duka aka taru. Ba wanda ya taɓa jin wa'azi a lokacin da a ɓoye ake yi, masu jin kaɗan kaɗan ne, amma wa'azi a fili ba mai ji. Ranan ne Allah ya ce fasda bima tu'mar, ka bayyana, ka fasa kwai, ka bayyana musulunci, kowa ya san shi, duk abin da za a yi. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya hau kan dutsen Safa, ya ce ya ku ‘yan uwa da abokan arziki da dangi, idan na ce muku a bayan dutsen nan akwai wata bataliya za ta kawo muku farmaki, ta faɗa muku da yaƙi, ta afka muku da yaƙi, za ku gasgata ni ku yarda da labarina? Ku duba wata dabara, ya fara sanin matsayinsa a gurinsu kafin ya bayyana musu saƙon Allah. Suka ce ai mu ba mu taɓa zargin ka ba, ba mu taɓa jarabta ka, ba mu taɓa gwada ka da ƙarya ba, kai sunanka as-sadiqul amin, mai gaskiya mai aminci. Sai ce to ni ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah ne aka aiko zuwa gare ku. Ba su taɓa jin wannan kalma ba a wannan taron sai a wannan rana. Kowa ya shiru, an rasa wanda zai ba da amsa na yes an yadda ko no ba a yadda ba. Sai wannan mutum wanda ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, mahaifinsu ɗaya, baffa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ɗan Abdulmuttalib ne, Abdulmuttalib ɗan Hashim ne, Hashim ɗan Abdulmanaf ne, Abdulmanaf ɗan Kusai ne, Kusai ɗan Kilab. So da haka ba Ƙuraishe ne, ba Hashimi ne, daga gidan kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine mutum na farko da ya fara aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya. Sai ya faɗi kalman tabban aliza jama'atana, saboda wannan abin ka tara mu, saboda wannan ka tara mu. Sai Allah ta'ala ya bashi amsa. Bai ma ce manzo Allah kul ba, so da kai zama kamar an sa shi ya isarwa da aminsa sako. Sai Allah ya isar da saƙon kai tsaye, yana mai kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wancan farmaki na cikin gida da wancan ammi nasa ya kawo masa. Sai Allah ya aiko Jibrilu ya zo ya saukar da wannan sura, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Abu Lahabin, saukar wannan sura alama ce ta cewa ƙur'ani gaskiya ne, kuma ƙur'ani mu'ujiza ne, kuma ƙur'ani daga Allah ne. Domin lokacin da aka la'anci Abu Lahabin, aka ce Allah ya la'anci, ya halakar, ya taɓar da hannayensa, ya taɓar da shi, ya masa alkawarin shiga wuta shi da matarsa. Wannan ya faru ne a shekara ta 4 bayan hijira. Bayan saukar wannan sura sai da Abu Lahab ya shekara 12 a duniya, domin bai rasu ba sai bayan gama yaƙin Badar da sati ɗaya.
Shekara ta 4 bayan nubuwa ko bayan hijira?
Shekara ta 4 bayan nubuwa.
Aka saukar da ita. Shi kuma ya rasu shekara ta biyu bayan hijira, bayan an gama yaƙin Badar da sati guda ya rasu. Sai zama to ai Allah ya ce ba zai musulunta ba, kuma ya masa alkawarin sai ya shiga wuta. Ai kaga ko da wasa ko dan ya kalubalanci wannan sura ya kamata ya ce kalmar shahada. Amma da yake ƙur'ani ne ya ce ba zai musulunta ba kuma sai ya shiga wuta, matarsa sai ta shiga, kuma shi bai musulunta ba, matar bata musulunta ba, har wannan shekaru da suka samu rata na shekara kusan 12 da saukan wannan sura, amma shi bai mutu ba kuma bai musulunta ba. Sannan mu'jiza ta biyu, wanda shine fa'ida ta 11 a cikin wannan sura, shine Allah ya ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Maluhu, duk dukiyar da ya tara kaf, ba za ta tsinana masa komai ba. Wa ma kasaba, da duk ɗan da ya haifa, alkasabu a nan yana nufin ɗa, wa bunuhu min kasbihi, ‘ya'yan da ya haifa kaf ba za su tsinana masa komai ba. To me ya faru? ‘Ya'yansa guda huɗu ne. Akwai Utuba, akwai Utaiba, akwai Mu'attab, akwai Durra. Su ne ‘ya'ya guda 25, ‘ya'yan ammin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka lissafa waɗanda suka rayu tare da shi. Ɗan uwansa Abu Talib, shi bai karɓi musulunci ba, amma bai yi ƙiyayya ba. Ya kare manzon Allah, ya tsaya tare da manzon Allah, ya nuna manzon Allah ƙauna ta dangi, ya nuna masa ƙauna ta gida, ya riƙe amanar Muttalib da ya bashi, ya tsaya tare da shi duk wahalar da aka shiga tare da shi aka shata. Kuma ya ba da dama duk gidansa suka musulunta in ba mutum ɗaya ba. Ja'afar ya karɓi musulunci, Aliyu ya karɓi musulunci, Aqilu ya karɓi musulunci, Jumana ta karɓi musulunci, Ummu Hani ta karɓi musulunci. Ɗansa ɗaya ne Talib, wanda ake masa alkunya da shi Abu Talib. To Talib ɗin ne kaɗai bai karɓi musulunci ba a gidan Abu Talib. Amma a gidan Abu Lahabin, shi ma kuma ɗansa ɗaya ne kaɗai bai karɓi musulunci ba. Duk zuriyarsa sai da suka shiga musulunci. Wanda bai musulunta ba shine Utaiba. Kuma a lokacin da wannan sura ta sauka ake la'antar Abu Lahabin da matarsa, a lokacin an yi baiko na aure tsakanin 'ya'yansa da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ruqayya da Ummu Kulsum. An yi baiko ɗansa Mu'attab da ɗansa Utaiba za su auri 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi, za a yi auren dangi kamar yadda aka yi na Fatima da Sayyidina Ali. Da wannan sura ta sauka aka la'ance shi, sai ya ce wa 'ya'yansa, da fuskata da fuskan ku har abada ba za mu ƙara haɗa fuska ba sai kun rabu da wannan baikon da aka yi muku da 'ya'yan annabi. Aka ji aka ware baikon. So da aka sai ya zama shi Utaiba da bai musulunta ba, sai ya shiga yaƙi ya taimaka wa babansa da babarsa da aka la'ance su a cikin wannan sura. Da zai tafi kasuwanci, da yake ita babarsa sai ta ɗebo ƙaya, suna makota, ga gidansu ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama a unguwa ɗaya, sai su ɗebo, ta ɗebo ƙaya sai ta zuzzuba a ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka yanka dabba da irin jini ɗin nan da irin tumbi, duk sai su zazzage a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In manzo Allah ya sai ce, ayu jiwarin haza, wani irin makota ne wannan, sai sa a kwashi. Shi wannan Utaiba sai ya biyo ya zo ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baƙaƙen maganganu akan wai Alƙur'ani ya sauka akan babansa da babarsa, kuma a lokacin zai tafi kasuwanci zuwa ƙasar Sham. Sai abin yawa manzo Allah ciwo, sai ya masa addu'a ya ce, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika, Allah ka haɗa shi da kare daga cikin karnukanka.
Sun tafi sai suka da jin wannan sai gabansa ya faɗi. Ya san addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk da aka je za a zauna a yada zango a huta, sai a sa shi a tsakiya a kewaye shi. Saboda manzo Allah ya ce Allah ka bawa wani kare daga cikin karnukanka nasara ya kama shi. Duk da aka zauna sai ce a sa na tsakiya, a kewaye ni, a kewaye ni, ina tsoron wannan addu'a kar ta bi ni. Malam da lokacin yayi da daddare suna kwance yana tsakiya ga masu gadi. Malam sai ga wani rusheshen zaki, wani gargeken zaki ya danno daga cikin daji da gudu, yana zuwa ibubbuge mutane, ya doshi inda yake ya cafke shi, iya gashi ya tafi da shi dawa. Shi kadai ne ya mutu kafiri a cikin 'ya'yan Abu Lahabi. Amma shi Utuba da Mu'attab sun karɓi addinin musulunci, har ma sun je yaƙi guda biyu cikin yaƙuƙuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Haka Durra yassa ta karɓi musulunci, ita ce wacce Sayyidina Ali ya yunkurin zai aure ta a wajen na gida Abu Jahalin ce. Ita Durra ita ce in ta shiga unguwa sai mata a dinga karanta tabbar yada. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunne ya ce idan aya ta sauka akan baban mutum wanda ya mutu kafiri, to bai kamata a dinga tsokanarsa idan wannan ya zo wucewa a dinga karanta wannan sura ba, domin shi wance ya riga ya mutu kafiri, shi kuma wannan ɗan zai zama ana cutar da shi. Kuma shi kaɗai ne a duniya cikin kafiran da suka yi zamani da annabi da aka kama sunansa. Wanda shine fa'ida ta 13, cewa mafi yawa wataran in ka zo da gaskiya waɗanda ka fi shan wahala a hannunsu shi da danginka. Kuma idan danginka suka fara adawa da kai, to da su ake kafa hujja cewa ai ‘yan uwansa ma su ma baya shiri da su, ‘yan uwansa ma ba sa tare da shi. Shi yasa abin ya fi ciwo a kansa har Allah ya la'ance shi. Sannan kuma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi kasuwa, da yake shi manzo Allah yadda muke fita wa'azin nan mu tafi can garin mu tafi can ƙasar, haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tafi kasuwa wajen taro wajen jama'a yana ayyuhan nas, ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Shi kuma yana bin sa a baya yana ƙarya yake yi, ni amminsa ne, ƙarya yake yi. Manzo Allah yana cewa jama'a ku karɓa musulunci za ku tsira, yana cewa ƙarya ne. Shi yana bin manzo Allah a baya, duk inda ya faɗi wa'azin sai ya gaya mutanen kar ku bi shi, ni amminsa ne, ai da gaskiya ne ni zan fara bin sa, da haka kar ku bi shi. Manzo Allah bai taɓa ce masa ƙala ba. Shi yasa Allah ta'ala ya la'ance shi. Abinda mutum yake takama da shi, girma da asali, kai waye dan waye, amma wannan din ba zai maka amfani ba idan babu tauhidi, babu imani. Man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Yanzu ku ga masu da'awar su ƴaƴan manya ne, ko ƴaƴan shehinai ne, ko ƴaƴan waliyai ne, amma kuma sai su wasa da tauhidi, su wasa da sunna, su wasa da shari'a. To duk nasabarka da kyan nasabarka ba ta kai ta Abu Lahabin ba. Amma Abu Lahabin da ya taɓa annabi, Allah ya rushe wannan darajar tasa ta nasaba, ya la'ance shi, ya kama sunansa. Sannan matarsa Ummu Jamil, Arwa bintu Harb, shaƙiƙiyar Abu Sufyan ce. Lahabin daga gidan Banu Hashim yake, amma da suka yi adawa da manzon Allah sai Allah ya la'ance su. Lokacin da Mu'awiya ya fito, Sayyidina Ali ya fito, kun ga Mu'awiya daga gidan Banu Umayya yake, Sayyidina Ali daga gidan Banu Hashim yake, kuma kowannensu yayi khilafa. Aka zo aka kafa daula mai ƙarfi Banu Umayya, aka kafa Abbasiya, duk daga tarihin waɗannan gidajen. Amma saboda rashin tauhidi da rashin sunna aka la'anci wannan gidan. Sannan fa'ida ta 14, Allah ya ce wamra'atuhu. Malamai suka ce ashe kenan idan aka yi aure a zamanin jahiliya musulunci baya rushe shi.
Shi sa Allah ya ce wa mar'atuhu, matarsa, ko ma me suke dai matarsa ce. Ashe wa mar'atuhu, kana iya samun mace ta bi ka a aure, ta bi ka a aƙida, ta bi ka a gaskiya, ta bi ka a rashin gaskiya. Shi sa Qur'ani ya gaya mana miji nagari da mace ta gari a gida nagari. Ya gaya mana mace ba ta gari ba, mijin ba nagari ba, amma sun fito daga gida nagari. Sannan ya nuna mana mijin da bai sa'an mata ba, da mata da bata sa'an miji ba, da mijin da ya sa'an mata ita ma ta sa'an miji, da wanda bai sa'an mata ba ita ma bata sa'an miji ba. Da aka kaɗau Abu Lahabin da Ummu Jamil sun fito daga manyan gidaje amma sun yi asara. In ka ɗauki Asiya bintu Mazahim, matar Fir'auna, mijinta fa Fir'auna ne, amma kuma ita waliyar Allah ce. In ka ɗauki Annabi Nuhu da Annabi Lut, annabawa ne waliyan Allah, mursalai, amma matansu kuma za su shiga wuta. Daka dan kina matan malam, biki tauhidi biki sunna ba, Allah ba ki ci albarkacin malam ba.
Ƙwarai da gaske.
Ga miki gaskiya.
Gaskiya akramakallah.
Saboda fa'ida ta 14 kenan. Fa'ida ta 15 shine Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabi. Ai yana da suna. Me yasa Allah ya ambace shi da alkunya bai kama sunansa ba? Saboda sunan da iyayensa suka sa masa a zamanin jahiliya ne, sunansa Abdul Uzza. Abdul Uzza fa yana nufin bawan Uzza, kuma babu bawan Uzza a duniya sai dai bawan Allah. To idan Allah ya kira shi da sunansa na asali Abdullahi, an yabe shi. In aka kira shi Abdul Uzza, an tabbatar kenan da bautar Uzzan, kamar an jingina shi ga wanda ba na Allah ba. To sai Allah ya kama sunansa da alkunyarsa, aka ce Aba Lahabin. Fa'ida ta 16, me yasa ake kiransa Abu Lahab? Al-Lahab yana nufin haske ko jajajaja, ko kuma ka ce ruruwa, ko kuma zaɓaɓɓaka, ko tururruka, ko kuma haskaka. An ce saboda mutum ne fari kyakkyawa, saboda ya biyo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fari ya kyau, to sai ake masa alkunya da Abu Lahab. Wasu ka ce saboda shi jani ake kiransa Abu Lahab saboda wannan farin nasa. To sai Allah ya masa jinasi, tabbat yada, saboda ya nuna annabi da hannun ya zage shi, sai Allah ya fara tsine wa hannayen da suka nuna annabi.
Sallallahu alaihi.
Ya tsine musu tukunna, sannan ya ce wa tabba. Da haka malamai suka ce tabbat yada du'a'un ne, wa tabba kuma khabarun ne. Tabbat yada, yada kuma an ambaci wani shashi nasa ne, wa tabba kuma an faɗe shi duka ne. So da haka kamar Allah ya ce ya halaka, tabbas ya kuma halaka, ko halaka ta tabbata a kansa, dama halakakke ne. Da haka shi yasa Allah ta'ala ya ambaci wannan du'a, wannan kuma khabar. Sai ya ce ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Yau duk masu takama a duniya, dukiyata da 'ya'yana, shine fa'ida ta 17. To komai yawan 'ya'yanka, yawma la yanfa'u malun wala banun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Dukiya da 'ya'ya su ne adan duniya. Duk mai kuɗi sai ce Allah ka ban 'ya'ya. Duk mai 'ya'ya sai ce Allah ka ban kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ko? 'Ya'ya ba kuɗi, Allah ramma.
Akwai matsala a kan sosai.
Akwai matsala ko? Kuɗi ba 'ya'ya fa.
Shi ba matsala.
In ba kuɗi ba 'ya'ya fa.
Babban matsala a karamakallah.
Babban matsala. Inda 'ya'ya da kuɗi fa.
Lahiya lau.
Lahiya lau. Almalu, to sai Allah ya ce dukiyar ba za ta amfane shi ba, 'ya'yan ba za su amfane shi ba. To irin mutuwar da ya ta wulaƙanci, shi bai je Badar ba. Da ya je Badar, duk waɗanda aka yanka a Badar tare za a yanka su. Amma shi da Walidu bin Mugira ba su je Badar ba.
Duk manyan kumurzawan su Asi dan Wa'il. Amma abin Allah, duk wanda iyaki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da shi, sai da Allah ya fita a cikin zuriyarsa musulmi. Alwalid bin Mugira da Allah ce zarni wa man khalaqatu wahida, shi ya haifi Khalid bin Walid. Abu Jahil shi ya haifi Ikrimatu bin Abi Jahil. Asi dan Wa'il shi ya haifi Abdullahi bin Amr bin al-As. An Amr bin al-As kuma shi kuma ya haifi Abdullahi bin Amr bin al-As. Amma Asi dan Wa'il din yana can. Hatta Abdullahi bin Ubay bin Salul sai dai haifi ɗa namiji da mata, kuma dukkaninsu musulmai. Duk manyan kumurzawan na malam, ga kuma Abu Lahabin din ma Allah ya fitar da 'ya'ya uku musulmi a gidansa. Yakhrujul hayya min al mayyit. Fa'ida ta 18 ko in kai 18, fa'ida ta 18, Allah ya ce hammalatul hadab ko hammalatal hadab. Can an karanta da fataha, can an karanta da rufa. Da rufa dama an san khabar mubtada ne. Hiya hamma wa imra'atuhu mubtada, hammalatul hadab khabaruha. Amma hammalatul hadab suka ce ko hal ne ko maf'ulun bihi ne li fi'ilin zammi, yani azummu hammalatal hadab ko akhussu hammalatal hadab ko a'ani hammalatal hadab ko halat kauniha hammalatal hadab, mai ɗaukan itace. To wannan itacen majazi ne ko haƙiƙi ne? Itacen na gaske ne na zahiri take ɗauka ko kinaya aka yi da ɗaukan ƙirazan wuta? Aka ce eh, duk da darajar nan tata ta fito daga babban gida, amma muguwar maroci wacce ya ce ɗan itacen da za a ɗauko daga waje ma take ɗauko a kanta. Wasu ka ce a itace da ta ɗauko da ƙaya take sa a ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aljaza'u min jinsil amal. To in an je lahira aka sa mijinta a wuta, to ita kuma za a dinga ba ta dama tana ɗauko itace tana ɗorawa a kansa ana hura masa wuta. Ko hammalatul haɗab muguwa annamimiya ce, ‘yar tsirku ce, mai haɗa fitina ce. Shi yasa Laraba suna kinaya da mai gulma da ɗan tsurku da mai haɗa mutane fitina, sai a dinga kiransa mai ɗaukan ƙiraren wuta, mai ɗaukan itacen wuta, mai ɗaukan gunguman wuta. Idan kana haɗa mutane fitina, so da annamamu la yadkhulul janna, mai annamimanci. To annamimanci sai ta dinga bi tana ɓata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ma ta zo ta ɗauko ƙarfe da itace, wai za ta je ta fasa manzon Allah kai. Tana tafiya tana muzammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu abaina. Tana zuwa manzo Allah yana zaune, sai karanta waje anna min baina aidihim saddan.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Da manzo Allah ya karanta wannan aya bata gan shi ba. Da zo ce, Abubakar, ina mutuminka? An ce Allah ya saukar da aya yana la'anta ta, ni kuma na zo in fasa masa kai. Ga manzo Allah a zaune kuma ba ta ganin sa. Sai ce, baki gan shi ba? Nace ban gan shi ba, ai da na gan shi da na jefa masa wannan dutsen. Sai ya murmushi, sai to Allah ya sauke. Ta tafi tana ta fushi tana zage-zage. Manzo Allah dama da ya ce ga ta nan fa ta to ya Rasulullah, kafa ma wani abu, ya ce ba za ta ganni ba. Allah ne yake ba dama ido ya ga abu, ta ba ta ganni ba. Shi aka kira ta hammalatal haɗ, mai ɗaukan kirazan wuta, ko dai itacen da ta ɗauka ta sa ƙofar gidan manzo Allah, ko kuma saboda rowata tana yau itace da kanta, ko kuma ana nufin kinaya ce ta cewa mace ce algunguma, mai annamimanci, mai tsirku, mai haɗa mutane fitina. Da haka duk mai irin wannan halin sai a kira shi hammalatul haɗa. Sai fa'ida ta 19, Allah ce fi jidiha hablum min Masad. A wuyanta wa jidin ka jidin rimi laysa bi fahishin idza hiya nasarhu wala bi mu'attali. Ko in ji Marawal Kaisi ko?
Hafiza kenan.
A Fatima mahalan ba'da haza tadalluli wa in kunti qad azmi it azmati sarmi fa ajmili.
Agarraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahama ta'muru al-qalba yaf'ali wa ma zarafa aynaki illa litadribi bisa hamaiki fi ashari qalbi muqattali.
Radiyallahu anil hafizati. Akramaka Allah.
Wajidin, in ka ji namiji Balarabe ya ce wajidin, to mace mai wuya, kuma wuyan mai kyau, kuma ya sha kwalliya da gwal. Amma saboda ta cire abin wuyanta, yadda kuka cire kuɗin kuka bayar a yada musulunci, ita kuma tana da gwal, sai ta cire gwal ɗin ta ba wa kafirai, ta ce su yi amfani da kuɗin su yaƙi manzon Allah. To sai Allah ya musanya mata da murtukakkiyar igiya ta kaba da za a ɗaure mata wuya da shi ranar alkiyama. Ta wuta. A dinga zira ta a jahannama kamar guga, ana zuro ta ana jawo ta. Haka za a dinga zira ta ana jawo ta, ana zira ta ana jawo ta, a dinga yi mata azaba saboda ta ba da abin wuyanta a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Abu na 20, ya kamata kowa ya ɗauki darasi daga wannan sura na cewa in ba tauhidi babu sunna, to baka da kowace irin daraja. Domin Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da baba, ba shi da mata. Alaƙar ku da shi kawai kai bawa ne. Da haka in kana son zaman lafiya, ka bauta masa shi kaɗai, kaka haɗa shi da abokin tarayya. In kana son zaman lafiya, ka riƙe manzon Allah shi kaɗai, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka bi manzon Allah shi kaɗai. Sunna sak, tauhidi sak, shirka sam, bid'a sam, tauhidi sak, sunna sak. Abu manzon Allah a zauna lafiya. Abu manzon Allah duniya ta yi kyau.
Ya ishe mu.
Abu manzon Allah a samu zaman lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu manzon Allah a samu arzikin la duniya da lahira.
Ya ishe mu sallallahu
Abu manzon Allah a samu tarbiyya.
Sallallahu
Abu manzon Allah a samu ‘ya'ya masu albarka. Abu manzon Allah talauci ya tafi, damuwa ta tafi, baƙin ciki ya tafi.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkaninku yan aljanna ne sai wanda ya ce baya so. Suka ce, ya Rasulullah, wa man ya aba, wa ko zai ce baya so? Yace man ata'ani dakhala aljanna. Bai ce sai yadkhul aljanna, a'a, dakhala aljanna. Ya ma shiga. Wa man asani, wanda nace ayi ya ƙi yayi, nace a bari ya ƙi ya bari, na nuna hanya ya ƙi bi, na koyar ya aji, faƙada aba, ba ɗan aljanna ba ne. Wa yuzadu anhu man baddala wa gayyara. Mai risala ya ce in an zo shan tafkin Kausara, za a cire sunayen duk waɗanda suka canza abin da manzon Allah ya zo da shi suka musanya shi. Da haka la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin bauta da gaskiya sai Allah, babu abin biyayya wajen bauta Allah sai manzon Allah.
Sallallahu
In ka tsaya a wannan, ka tsira, ka kuɓuta, kuma ka amsa wa kanka tambayar kabari tun kafin ka je kabarin.
Allahu.
Domin da ka mutu abu uku za a tambaye ka: ba ɗariƙarka, ba mazhabarka, ba ƙabilarka, ba yankin da ka fito, ba jinsinka, ba yarenka, ba launin fatarka. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Tauhidi kawai aka rama kalla. Man rabbuka, idan ka bi Allah shi kadai baka shirka ba, sai ka ce rabbi Allah. Wa man nabiyuka, idan ka manzo Allah shi kadai, sai ka ce nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa ma dinuka, in ka yi musulunci ka ce diniyal Islam. Sai a ce ka yi bacci irin baccin ango a ɗakin amarya.
Ko da mutum ya iya faɗa a nan duniya, amma in
Eh to ai ba faɗar bacci a karama kalla. Ita lahira ai manta duk wata faɗa ake, aiki ne. Yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati wa bil akhirah. Kaka ce ai na iya, ai malam na iya. Wani dan ƙwaya ne ya shawo ƙwaya, ya buga ya marisa. Dama muna ya ce yayi marisa ya sha kafso. To yana tafiya sai zo kan wata gada, to an yi ruwa, ruwa ya cike gadar, idansa baya ganin ina zai taka, sai taka ruwa.
Haka ruwan nan da sai ya wuntsala cikin wannan gadar. Da ya buga haka sai ya ji garu, ya buga haka sai ya ji garu, sai ya fara tunawa, man rabbuka, man rabbuka, man rabbuka. Haka ba an jawo shi aka ce ba, yace wallahi ya ɗauka ya mutu ya faɗa kabari, shine yake ƙoƙarin ya tuno me zai ga malaku kafin su iso. Aka ce to ai shi abin ba na tunowa ba ne, yadda ka rayun haka amsa za ta fito.
Allahu akbar.
Ko da ka iya faɗa a duniya ka haddace, idan ka bauta wani ba Allah ba ka yi shirka, ka bi wani ba Annabi Muhammadu ba ka yi bid'a, ka yi wani addini ba musulunci ba ka yi kafirci, in an tambaye ka in ina za ka yi? Da an ce man rabbuka suka ce ha ha ha, wa man nabiyuka suka ce ha ha ha, wa ma dinuka ha ha, sai mala'ika ya ce to ka fara shan wahala. Duk wahalar da ka sha a duniya baka ci komai ba, har ƙarshen abadan abada a cikin musifa kake. Isa ai duniya ita kaɗan ce, lahira ita ce dindindin. Tauhidi da sunna ya tashe mu akan tauhidi da sunna, ya kuma yi mana muwafaka cikin shiga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Sana muna cikin yan aljanna ɗiban farko, muna cikin jannatul firdausi fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu tuntuɓe ko kuskuren baki ko harshe Allah ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa. Akwai wani littafi da za mu karanta, ɗaliban ilimi da muka yi karatu da su wancan shekara. To wannan ma mun zo da wani littafi mai suna Ar-Rasid fi Fiqhil Maqasid, baituka dai guda 70 da yan kai. Muke so za a karance shi a awa 3 daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1 zuwa 12. In an yi sallah kuma sai a raba satifiket na waɗanda suka halarta. To na turawa Malam Sunusi, shi kuma ya turawa wasu daga cikin ɗalibai. Za a buga wannan littafi, wanda suke sha'awar su yi musharaka suna iya karanta baki to su halarci wannan daura, za su amfana da wannan littafi na Arrasi fi Fiqhil Maqasid, domin abubuwa da yawa zai warware maka na matsalolin addini. In dai haka haddace waɗannan baitukan ka iya su kake yawan sa su a rayuwarka, har a kasuwancinka da sana'arka da zamanka da iyalinka da zamanka da al'umma, za su amfana da wannan. Muna fata an yi addu'a. To baka ji an ce Allah ya samu shiga aljanna ba, mu cika da imani.
Addu'a da waɗansu suka ruwai neman addu'o'i.
To jama'a, an ce kuna da bukatu, kuna da buƙata? To kowa ya kudire bukatarsa a zuciyarsa, ya yi wa Annabi salati, ya yi tawassali da wannan salatin da mu baki ɗaya cewa duk abin da ke damu mu Allah ya yi mana. Mun san daren Juma'a ne yanzu, ana son ka koma gida yanzu kai ta salati har asuba. Annabi ya ce ku yawaita salati a gare ni daren Juma'a da ranar Juma'a. Ko malamai suka ce mafi girman ibada a daren Juma'a, mafi girman ibada a ranar Juma'a wacce ba ta farilla ba, shi da salatin Annabi kawai. Da ka duk wani azkar ka aje shi kawai kai ta salati. Wannan lokacin salati ne, damar salati ce, amfanin salati ne. Ibnu Qayyim ya kawo fa'idodi 50 da zaka samu in kana wa Annabi salati. Mafi karancinsa shine a yayi maka bakin ciki, kuma yaushe ya fi damu mu. To Allah ya yi mana dukkan damuwa, Allah ya gyara halayen mu, gyara ɗabi'un mu, Allah ya mana arziki. Masu ciwo Allah ya warkar da su, masu lafiya Allah ya ƙara musu, masu buƙata Allah ya ba su, masu damuwa Allah ya yi musu, masu aure da iyali Allah ya musu albarka da auren, wanda ba su da shi Allah kawo musu nagari. Yan kasuwan mu Allah ya yaukaka arzikin su, ya yaukaka samun su, ya yaukaka wadatar su, wanda ba su da shi Allah ya buɗe musu ƙofar yi. Allah ya gyara halayen mu, ya gyara aqidar mu, ya gyara tauhidin mu, ya gyara sunnan mu, ya ji kan iyayen mu da suka rasu, masu rai mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Mu da matan mu Allah ya mana albarka, mu da 'ya'yan mu Allah ya mana albarka, mu da samun mu Allah ya mana albarka, mu da ilimin mu Allah ya mana albarka, mu da rayuwar mu Allah ya mana albarka, zarga zirgan mu kai koma mu Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, ya sa mu cika da kyau da imani. Wassalamu alaikum.